Labarin da yake yawo a gari shine cewa Tinubu ba shi da lafiya, wasu ma hanna yaɗa da cewa fa Tinubu ya mutu a halin yanzu. In taƙaice muku, wasu ma wannan hoton suke nuna wai shine lokacin da Tinubu yake kwance a gadon asibiti a can UK bayan ya samu hutun mako 2 da ya tafi. Abu mai mahimmanci da ya kamata ku sani, a yau ɗin nan 12 ga watan Oktoba, ranar Saturday ɗin nan, wannan bayanin ya fita, inda SSA ɗinsa wato Ibrahim Masari yake cewa Tinubu fa lafiyarsa ƙalau. Baya ga haka ma, bayan daɗin hutun da ya ji a ƙasar UK ne ya ga ba iya ne ya kamata ya ƙara da waɗannan kwanaki da aka bashi domin huta ba, wanda a halin yanzu ya matsa zuwa Faransa. Wanda in yanke muku labari ya koma gajere, a halin yanzu dai Masari ya ce duk wannan jita-jita da ake yada ba gaskiya ba ne. To amma fa ta ɓangaren wasu daga cikin 'yan Najeriya, ma'ana 'yan ƙasa, sun fito suna ta faɗin wasu maganganu da ra'ayinsu ne.
Muna roƙon ka ɗau Tinubu ka danna shi a ciki. Allah, muna roƙonka. Kai ne ka halakar da Fir'auna da Hamana da Karuna. Ya Allah, kai ka halakar da Adawa da Samudawa, duka ba su gagare ka ba. Adawa da Samudawa maganar da ake ko irin su a yanzu babu, domin kai daga har
Ba iya wannan ba, bari ku ji wani ma.
Da Allah da Annabi, idan Allah ya karɓi abinsa, a ba a sannu. Da Allah da Annabi, kada guje guje da mashina saboda lafiyar mutane da dukiyoyi.
Yanke muku labari ya koma gajere, duka da ya faru ne biyo bayan tsananin rayuwar da ake ciki a Najeriya, wanda kuma ake ganin cewa shugaban ƙasar Najeriya ne kaɗai ke da damar da zai wani yunkuri domin sassauta 'yan Najeriya, kama daga tashin farasissukan kaya, aikin yi da kuma sauransu. Sai dai kuma kash, 'yan Najeriya ba su samu haka ba. Wannan dalilin yasa suke irin waɗannan aduwai aduwai. Masu kallon, ba za a bar ku a baya ba. Wannan fata za ku yi ƙasar Najeriya tare da shugaban ƙasar ta wato Bola Ahmed Tinubu?